Alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku adana hotunan da ke a cikin wayarku da bidiyoyi a kan Google Photos, wato yadda za ku ajiye a kan normal Google. A duk lokacin da kuka ga dama za ku iya shiga ku ɗauko ainihin shi hoton da kuke buƙata. Da kun shiga za ku yi downloading ɗin hotonku, amma yana a saman Google ɗinka. Za ku ga mutane da dama suna amfani da waya amma ba sa yin backup na hoto saboda gaba. Shi amfanin backup na hoto shine a duk lokacin da ka rasa wayanka ko kuma aka samu matsala aka goge file ɗin wayar ko kuma tana buƙatar restore, za ka iya mata ba tare da ka ce ma wani ɗan uwanka "Ara mun wayarka in kwafi bidiyoyi na ko hotuna na" ba. Wannan kenan. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Da farko abin da za ka yi nan shine idan ba ka da wannan application na Photos, bara in nuna muku application na Photos. Wannan shine application na Photos, Google Photos kenan. Wannan application ɗin. Idan ba ka da shi za ka shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani. Zan shiga Play Store sai in rubuta Google Photos ko kuma rubuta Photos. Za ka iya rubuta Photos kamar haka zai bayyana. Wannan shine ainihin Google Photos wanda za ka yi amfani da shi. In ba ka da shi sai ka ɗauko shi, in kana da shi kuma sai ka yi updating ɗin shi. Ga nan update nan gurin. Sai ka taɓa domin ka yi ainihin updating ɗin shi. Kun gani? To wannan shine za ka yi. Idan ka yi updating ɗin shi zai buɗe. Idan kuma Google, za ka iya rubuta Google Photos, za ka iya rubuta Photos, duk dai sunayen shi ne. Idan kuka kula zai bayyana wannan. Kada ku ɗauko wanda ba shi ba in dai kuna buƙatar ku yi saving ɗin ainihin hotonku. Da farko abin da za ka yi nan shine za ka yi open ɗin shi wannan application, ya kasance akwai Gmail a kan wayarka. Ku kula da kyau. Idan kuka lura a nan gurin za ku ga akwai wata alama ta Gmail daga sama. Wannan kenan, bara in nuna muku ita, ga ta nan. To nan gurin za ku zaɓi ainihin Gmail ɗin da kuke buƙata ko kuma kuke son ku ɗora shi wannan hotunan ko in ce waɗannan hotunan naka, za ka zaɓi Gmail. Idan Gmail fiye da ɗaya ne a wayanka, to za ka zaɓi wanda kake so a nan gurin idan ka taɓa nan gurin kenan. Idan ɗaya ne kuma lafiya lau, idan ya wuce ɗaya za ka zaɓi Gmail ɗin da kake buƙatar ka ajiye ainihin hotunanka. Da farko abin da za ka yi nan shine za ka yi marking kamar haka iya adadin hotunan da za ka ajiye ko bidiyoyi. Kun ga akwai bidiyoyi nan gurin sannan akwai hotuna, kun gani? Na riga da ainihin na yi marking ɗinsu kamar yadda kuke gani. To abin da zan yi nan shine kai tsaye ga wasu ‘yan ɗige-ɗige nan guda uku daga sama. Wa'innan ‘yan layukan guda uku su za ka taɓa kai tsaye haka. Idan ka taɓa ga wata alama nan da aka rubuta backup now ɗin nan, to shi za ka taɓa. Kana taɓawa hotunanka za su tafi backup. Kai tsaye za su yi ta tafiya, za su aje kansu ko in ce za su adana kansu a duk lokacin da ka buƙata. To email ɗin da ke a sama za ka je kawai ka bar shi a gurin, za ka ga hotunanka daga ƙasa. Idan kuma ba Gmail ɗin, dole sai ka dai ɗora Gmail ɗin sannan ka samu hotunanka. Tunda idan kuka kula na riga na sa shi wannan akan wannan Gmail ɗin nawa. In kana buƙata za ka iya canza wani Gmail ɗin. A duk lokacin da kake buƙatar hotunanka, to ya kasance nan gurin Gmail ɗinka ne a gurin wanda ka ajiye ainihin hotunan, to dole sai yana a gun sannan ka ga hotunanka. Sannan kamar a haka haka za ka ga sun jeho maka hotunanka sun rubuta backup backup, ma'ana an riga da an yi backup ɗinsu suna a saman Google ɗinka. A duk lokacin da ka ga dama za ka iya yin downloading ɗin abunka. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga like nan, ka daure ka danna mun. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.